A jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu ta Siyasa Rigar 'Yanci. To, kamar kullum, yau dai za mu tattauna ne da shahararre kuma fitaccen masani kan hidiman da ya shafi siyasa, wato Dawa Chali. Ku biyo mu domin ku ga yaya hirar tamu za ta kasance.
Sha'anin dimokuraɗiyyar an mai da shi coge.
An bata sunan ƙwarai.
Fasalin a Najeriya ya zam kamar shinge.
An bata sunan ƙwarai.
Wadda bai cikin kewayen sai dai a marƙage.
An bata sunan ƙwarai.
Motar
Farko za mu so mu samu sunan.
Sunana Alhaji Ala Bakar Dawa Chali.
A to, ranka daɗe, ya kake kallon tsarin gudanar da kasafin kuɗi da kuma yadda ake gudanar da kuɗin a mulkin Tinubu compared to lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua?
To, ka san kowane zamani da inda yake zuwa, kuma kowane mutum da irin tsarin gudanar da mulkinsa. Lokacin Umaru Musa Yar'adua, tsarin kuɗi da kasafinsa da komai, lokacin hankalin mutane bai raja akan sata ba. Suna tsayuwa da kan gaskiya, suna tsayuwa akan darajar mutane, suna tsayuwa akan cewa su yi domin al'ummar su amfana. Amma yanzu Allah ya kama wani lokaci kamar mutane suna ganin cewa arzikin Allah zai ƙare. Shi yasa kowa yana gudu ne ya yashi abin da aka ba mu al'umma sai cinye abinsa shi ɗayansa. Saboda haka ba za a haɗa comparing wancan na Musa Yar'adua da na Tinubu ba. Tinubu duk abin da zai kasa, yana kasawa ne a hannun wanda yawancinsu gwamnonin ba su ba da al'umma su. In short dai kawai sai ce maka mun bari kwaɗo ya ɗauki makamin kifi, yanzu sai dai inda Allah ya damu.
In na fahimce ka, kuɗin ta iya yana zuwa daga sama, akwai yanda ake samun gibi, ba zai ƙaraso yanda ya kamata ya ƙaraso ba ne, ko kuma complete kuɗin ma baya zuwa ne daga sama yanda ya kamata?
Ai kuɗi kan yankan muruci ne, idan ya faɗo akan sukan ɓare bawon sannan su yanke ƙasa. Mai sayarwa ko ban ya zo sai ya buɗe ya zare zaren cikin, sai ya barka da sauran kai ta fama. Inda kuɗin mu yake zuwa kenan mu yanzu na Najeriya.
So a lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua ya bayyana ƙaddarorin shi da irin abin da ya mallaka a bainar jama'a. Shin kana ga wata gwamnati za ta iya zuwa wanda za su iya gudanar da irin wannan abin da shi ya yi?
To ai magana ya kaddarorinsa lokacin, ai na ce maka na da gaskiya, ya san abin da ya faɗan in an je shi za a samu. To yanzu kaddaran ma in mutum da ya faɗa sai ya haɗa da naka ya cinye kafin ya zo ya bayanin nasa ne. Saboda haka inda lokacin ya zo da mu kenan. Saboda haka ba wani wanda zai ce maka yanzu da a yadda ya ce ya faɗi kaddararsa, kuma ko ya faɗa to babu Allah a ciki. In ka ce masa ya rantse da Allah matsayinsa musulmi, ba zai rantse ba, sai dai kawai maka a takarda ya rubuta. To na takardar ma yanzu ya gagara, ba mai iya tambayan wani, domin me? Shi shugaban kasa ma ba zai da tambaye shi ba, kuma ba mai iya tambayarsa. Su ma gwamnonin su ma ba wanda ya sai tambaye. Saboda haka ai ɗil ya faɗo ne, ɗil ya ɗauka. Saboda haka abin da ake ciki yana hidima.
To idan muka yi duba, kana ga wasu irin nasarori ne gwamnatin Tinubu ta samu bayan cire tallafin man fetur da kuma karya darajar dala da ta yi? Shin wani irin nasarori aka samu sakamakon wannan?
To, wato wannan shine muke faɗawa kare ya tauna dankali maimakon a gan shi da nama. Duk abin da ake bayani akan maganan Tinubu, mu mutanen jihar Arewa maso gabas da mutanen Arewa, abu biyu muke kallonsa da shi: ya bayar, ya kuma karɓa. Saboda haka duk abubuwan nan da ake yi ake ciki, ba wanda zai ce maka da achievement guda ɗaya da aka yi, domin me? Ba achievement ɗin ɗan adam wanda ya wuce rayuwar abin da zai ci. To yanzu idan duk shugabanni ba su iya daidaita abin da ɗan adam zai ci ba, ba zai su zo wurin ku ba sai zaɓe ya tashi. Su taho wurin ku sun san cewa yunwa ya kama ku, sun saka muku yunwa ta gangan. Su taho da ɗan taliya da makaroni su ba ku domin su zo rana ɗaya ku danna kuri'a su sace ku da wannan. To ba za a taɓa samun daidaita ba muddin ɗan adam baya da ƙoshi a jikinsa. Yanzu idan ka duba, ka tafi asibiti a nuna maka matan da ta aihu, idan tana nesa, in ba ɗan kunne ka kalla a jikinta ba, ba za ka iya ce mata ba ne.
Da farko yunwa ya cinye ta, sannan in ta fito kuma kirjinta yadda ka san marfin kaset, babu dama ka ga wani tudun abu kan mama ne. Nonon ma da a shayar da yaro, nonon ma an buɗe yadda ka san fuka-fukin jemage ya faɗa ne akan kirjinta, sai an sa cokali an ɗaga shi.
wanda za a shayar
Saboda haka babu ruwa da jini a jikinta. Saboda haka yanzu mutane an riga da an zo ƙarshen taken Najeriya, "So help me God." Yanzu abin da muke kai kenan yanzu a cikin ƙasar nan.
To, kasancewar ka ɗan arewa kuma kana da ilimi daidai gwargwado a siyasa da sanin mu'amala da mutane, wasu hanyoyi ne kake ganin ya kamata a ce gwamnati ta bi don ganin an daidaita irin waɗannan abubuwan?
Wato Ubangiji ba ya yi ƙarya, kuma bai taɓa yi ba, kuma Alƙur'ani ba a canza shi da wata littafi ko mai girman littafin. Babu abin da ya kai adalci. Idan kuna adalci, babu abin da ba zai taho muku cikin kyautatawa da daraja ba. Saboda adalci, Allah da kansa ya faɗa, kar ka ɗauka ko kana in kana sallah ka ina sallah, in ka sa goshi kar ka ɗaga sai gobe yar haka. In baka da adalci, Allah zai iya kwaɓe gwamnatin ka, kuma ba abin da za a yi. Yasa nake gaya maka cewa manzo Allah ya tura, Allah ya sama ya tura sahabbai daga Madina, ya ce su tafi gun Najasi. Najasin nan ba musulmi ba ne, amma saboda adalcinsa da yake da shi, annabi ya ce ku tafi wurinsa, ku je ku zauna. Saboda haka adalci shine babban abin da aka rasa a ƙasar nan. Komai girman shugaba, komai waye, zalunci yake yi, daga shi sai 'yan uwansa, sai 'ya'yansa ko sai matansa. Ku shiga uku, ba abin da ya dame shi. Kuma akasari ma yanzu sai muna gani kamar ma cewa ma ba su ma yarda da tashin kiyama ba. Irin abubuwa da suke yi ma al'umma ma ba maganan cewa in an mutu za a tashi. Saboda haka shi yasa muke ganin cewa duk abin nan ba adalci, babu abin da zai haifar ban da fitinoni da matsaloli.
Gashi ana ta kai ruwa rana akan maganan minimum wage, har yanzu ba a samu matsaya guda ɗaya da ya kamata. Shin a tunaninka kana ga nawa ne ya kamata ya zama na cewa mafi ƙarancin albashi?
Da wanda za su bayar din da wanda suke son a bayar, duk mayaudara ne, Alhaji. Abu an riga da an shiga matsala, sai dai Allah ya gyara. Ma'aikacin gwamnati yau idan ka ce ƙarancin albashin ka bashi 100,000, a wannan abin da ake ciki sa ka bashi 150. A wannan abin da yake ciki tsanani, in ya masa ne ya kai masa kwana 5 bayan albashi, ya masa kenan ma. Amma yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku, shine zai kai masa kwana 5. Amma yanzu misali ne, ina da 'ya'ya wurin kusan 20, ina da mata guda huɗu, ka gaya mun inda albashin zai iya kai ni. Wani na da gidan haya zai biya, wani ga rashin lafiya, sannan wani baya da abin hawa sai ya biya ya hauke. Ka gaya mun, a 100,000 ma ya isa ka kai wata? Saboda haka aikin gwamnati daga ganshin nan wani abu ne wanda aka yi na nau'i kawai na hana sata. Kar ka bari a ɗebe kaji a anguwa ko agwagi a zo a ce kai aka ga hannunka a ciki. Amma a yanzu baya da wani amfani, domin me? Za a ci ƙarfinka, shekarun ya ƙare, basiran kasa gwa za ka ɗora ɗaya kan ɗaya, kaga mai girma ne, wallahi sai ka rasa inda kana aikin gwamnati. Saboda haka mutane su kama abin da za su yi da 'ya'yansu, a nema ma yara abin yi, sana'o'i ya fi wannan. In ka ce wai kana jira ne ka zo ka yi aikin gwamnati, wa'annan shugabanni namu duk bakan ɗin da ka sani na abin da za a yi, 'ya'yansu suke ajiye musu. In kaga an baka abu huɗu ne: kurtun soja, kurtun ɗan sanda, kurtun ganduroba, kurtun magarisi. Wannan fa a kurtu ne, 'ya'yansu ba za su shiga ba, amma namu ne wannan. Amma in dai wani abu ne da ka yi, nema ma 'ya'yanka sana'o'i ya fi maka wannan damuwa. Kana jira zai zo saci kaya, barayan sun gama satan har sun kulle, akwai jazab a daki, jira suke da ɗin su ba ma 'ya'yansu. Saboda haka babu wani abin da za a yi banda kawai mu dukufa mu nema ma 'ya'yan mu abin yi. Wa'innan ba za su ba mu ba. Yanzu ai makaranta muke da kai, ga makarantar shan kunun ga sunan nan, ka duba mun ka ga akwai benci ƙwaya ɗaya a cikin ofis? Babu benci ko ɗaya. Saboda haka haka yaran suke tafiya, Alhaji Abarka. Yaro ya ƙara primary school bai iya ABCD ba, ƙarshe babu komai a kansa. Saboda haka wani abubuwa ya mu ya fara riga da kawai, sai dai Allah kawai mu roki Allah ya gyara mana, ko mu yi addu'a mu sun shugabannin ko Allah zai ji tausayin su, ya ji kayan su, su tausaya mana. Amma in ba haka ba ke wannan tafiya, a ƙarshe na rantse maka da Allah, wa'annan yara da aka gina su ba aikin yi, ba makaranta, wallahi sai sun fitar da mutane daga gidansu sun kwashe kayan su, na rantse maka da Allah.
To daga ƙarshe, idan muka yi wani irin kallo kake gani ko kuma yaya Tinubu ya ɗauki wa'annan mutane guda uku, kamar jihar Kano, ɓangaren su Ganduje da El Rufa'i da kuma Wike, saboda akwai ɗan wani hatsaniya Da ke tasowa a wa'annan gurare, shin kuma an kamar an zuba musu ido, an ba su kusan kara zube haka?
Tinubu ya san duk abin da ake ciki, kuma duk wannan rikici daga ganta interest ne. Akwai abin da yake timing zai yi irin namu na siyasa, ya yi cimmen ɗinsa domin ya samu inda zai yi amfani da jiha lokacin da yake so. Ai ya san jihan ba shi ya ci ba, amma da wannan ne za a yi, wato in kana da ilimin sanin abu, kirkira ake so a yi ta fitina, wanda idan Kano suka kuskura suka yadda suka yi wannan rigima, to an gama karya arewa maso gabar kantakara kaf, babu magana. Can an saka masa Boko Haram, nan kuma cibiyar kasuwanci ne, ana karya su, shikenan mun shiga uku. Dama mu a ta nan ko gidido babu wani immigration da yake zuwa tsare ko zuma a hanya, ba mu da komi alaji, sai dai maganar zama babu boda ma a kusa, babu komi da za mu kawo. Saboda mu muna fatan wannan abubuwa da suke yi, Allah ya kawo daidaituwansu, domin mutanen mu yanzu yaran mu ne. Duk wanda ya kai shekara namu, shekara 60 a duniya, wallahi an baka admission ɗaya rahila, an baka admission, kiran ka interview ne kawai kake jira, amma ka ɗauki admission. Saboda haka ya kamata mu yi hankali ma kanmu, mu san me za mu yi ma kanmu, mu nutsu ma kanmu, domin me mu tanada ma 'ya'yanmu abu gaba ko da mun wuce.
A to, masha Allah, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta Sardauna TV, wato TTV, domin mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke wakana. A mu haɗu da ku wani sati in Allah ya kai mu da rai da lafiya.